Alherin da yake din sai ya daina, sai an wayi gari sharri zai koma yana yi. Mafi kasawa in baka yi sharrin ba ka tsira, alherin kan sai ka daina yi. Yanzu ai ka lalace. Me ya kuna fahimta? Alherin da kake din baka lalace din ba, amma ka daina. Kuna gane saƙon da kyau? To ku kiyayi mutanen banza, ku daina tunanin wai kun girma, ku daina tuna cewa wai kun girma, ba maganar girma a ciki. Ku daina tunanin wai mu ƴaƴanmu muke gyarawa. Ka san wasu manya haka suke ji, a yanzu mu aihu yaran ne muke ta damuwa su gyaru. Kai kanka ma zaka iya lalacewa. Kuna gane saƙon nawa? Yawwa. To manzo Allah ya sake cewa kuma ko dai in ka ga nan ya ce ko ya san maka, to na biyu ko ka saya da kuɗinka. Akwai balaga manzon Allah wajen alheri, da kuɗi da ka biya ka shiga, in ka san muhimmancinta. Na fata kuna ganewa. Dan duk wajen alkhairi in dai ka san tsadarsa, da kuɗi da ka biya ka shiga. Yanzu kuma da kuɗi ake biya a shiga gidan kallo, da kuɗi ake biya a je sinima, wuraren tsiya, sai mutum ya biya kuɗi ma ya je. To bai san muhimmancin alheri ba. In dai wajen alkhairi ne, da kuɗin ka ma da ka saya. Wa imma an tabta minhu, balaga na manzon Allah ta kai inda ta kai. Ina fata kuna ganewa. Kaga in ka saya da kuɗin ka baka yi asara ba. Nan ana gwada maka in dai alkhairi ka je ka ɗibo ta, wallahi ko da kuɗi ne ba asara. In dai ka je ka saya abu, ko littafi ne ka je ka saya, ba tsada a cikin sa. In dai littafi ne ka je ka saya, ana sai dai ta 500, sai ka je aka cuce ka, wai kai kana ga an cuce ka, an sayar maka da ita 2000, kai munna, ba wani matsala, alheri ka siyo, ba asara akan alheri. Me ya kun fahimta? Wajen da ake wa'azi biyan kuɗi ya kamata kai ka je, dan ba sharri a ciki. Ina fata mun gane. Ban kuma ce wani ya ce a dan biya ba, dan wasu suna ta watsa ni miskini miskini, ba can can ne miskinin ba. Yawwa, ba can can ne miskinin ba. An fahimci wannan? Yawwa, wasu sun ganni a moto suna cewa wai an bani, an bani, to ba la'anannan da ya bani. An gane? Wasu sun gana jibga block da yashi, adam biya ba, dan wasu suna ta watsa ni miskini miskini, ba can can ne miskinin ba. Yawwa, ba can can ne miskinin ba. An fahimci wannan? Yawwa, wasu sun ganni a moto suna cewa wai an bani, an bani, to ba la'anannan da ya bani. An gane? Wasu sun gana jibga block da yashi dan ci gaba da ginin babban fili na makaranta na da nake ginawa. Wasu na cewa an bani, to ba wanda ya bani. In wani ya bani, da wanda ya bani moto, da wanda ya bani me yake da suna yashi din, kuje ku ce masa in bai zo ya karɓa ba, Allah ya tsine masa albarka. Kuma na ce Allah ya isa, ban gode ba. Ba shikenan ba? Yawwa, ina fata an gane. Kuɗi na ne duka. Me ana fahimta? Yawwa, an gane? Mu je karatu? Yawwa, nawa ne. Ina fata muna fahimta. Wasu suna ganin cewa ai yanzu wai a sponsoring ɗina ake, an ɗauki nauyi na ne nake wasu karatuttuka. To su wanda suka rubuta littafin, ɗaukan nauyin su aka yi suka rubuta littafin, sai kwai wannan rashin hankali. A ni ba kwaɗayi ba ne, ni ba kwaɗayi ba ne. Wanda suke faɗin hakan su ne kwaɗayayyu. Akwai waɗanda suke mun wannan shari ɗin, amma su ga kashi a tsuliyarsu suna kwalkwalo kashin tsuliyata. Ana lura da Allah. Barin tambaya Malam Alhassan da ku ƴan sauran masallacin nan, barin gaya muku, shin kun manta da cewa akwai wani ɗan siyasar da ya turo kuɗi a nan, na ce ba ni buƙata, ban san abatan sunansa, aka mayar masa da kuɗinsa, ko ba haka ba ne? Kwaɗaye zai yi wannan? Akwai wani tsohon gwamna na Bauchi ma, shi ma da ya turo kuɗi a farkon azumi, na ce a mayar masa, ya sake turowa a farkon azumi na so uku da yana turowa, na ce ba ni buƙata. Ta wajen wani malami ne ta haka, shi ma ba san ambatan malamin, wani malami ne wanda babban malami ne daga cikin malaman manyan masallaci. Gashi ta haka na ce ba na buƙata. Kwaɗaye zai yi wannan? Wayanda suke ce min ni kwaɗayayyen ne fa, su suka je suka ɗauko min ƴan siyasa, ina fata mun fahimta, na jam'iyyar PDP, suka ce ai ni ne na fi su sanuwa, ni ne na fi su gizo, da haka gashi nan da a ɗan yi wani harka. An fahimta? Na ce musu ku tashi ku tafi, na ci mutuncinsu da su da 'yan siyasan duk na wargaza su, na kore su. Ina fata mun fahimta.
Kuma daga wannan lokacin da na kore su ɗin gabaki ɗaya, duk na banne su, na ce musu ina a lokacin da in ka ban kuɗin kuma da mu iya zama mu ci ɗin ba wanda ya sani. Duk na banne su, na kore su, na caccaka musu magana, na dawo kuma kan mimbari na musu raddi. A to kwaɗaye zai wannan? Na ce kwaɗaye zai yi? Ya suke son su ɓata mana suna ne kan hasada ne kawai, dan an samu saɓani ya ɓata mana suna. Su wayannan da kake kallo, yara yaran da suke kai kawo ɗin fa, su suke wannan tsiyar, su suke wannan tsiyar ba ko ba su ba ne? Kuma bugu da ƙari, su wayannan yaran fa a farkon hawan wannan gwamnatin, ina fata kun fahimta, da muka samu saɓani da su da ita wannan gwamnatin a wancan lokacin, ina fata muna ganewa, su wayannan ɗin su ne suka kamo hanya. Kuna tunawa? Su wayannan ɗin su ne suka kamo hanya, suka zo har nan suna magana akan cewa a'a, waye honorable, waye honorable, sun kira mu da a zo a yi waye, amma wanda ake nema mai taurin kai din shine Afakallah, ku je ku shawo mana kansa. Ina fata mun fahimta, sai mu raba ku da malamin ku gabaki ɗaya, ku sai ai harkan tare da ku. Me ya kun fahimta? Suka kamo hanya suka zo suka same ni har nan, na bijire, na samu shi malam din, na gaya masa, na ce ga abin da su wane da wane suke yi, na musu nasiha sun kiji, amma yanzu sun cire ni a ciki, da su je a ci harka tare da su. Oh, kuma nan da nan da a je a ce mun wai an saye ni, ni ne kwaɗayayye. Ni ba kwaɗayayye ba ne. Duk wanda ya san Afakallah, na rantsi da Allah na fi ƙarfin kwaɗayayye. Ina da ƙarfin zuciya har kuma kwanan gobe. An fahimta? Yanda ka gannin haka nake din. Ina fata muna fahimta. Abin mamaki shine cikin masu zagi na din akwai wani, kai, Allah ya sauke da munafunci. Akwai wani abin da dan karasa da shi, gashi nan kuɗin tsaya. Kuna fahimta? Wani ne fa yake kare wani malami. Ina fata kun fahimta. Amma kafin ya kare shi sai da ya gama cin mutuncinsa da shi da ƴaƴayensa. Ya shiga anguwanni guda biyu, ya wawwatsa cewa wa'annan yaran dukkansu ya ɓata musu suna, ya mai da su, ya ɓata musu suna, ya ce duk karuwai ne, ya ɓaɓɓata musu suna. An fahimta? Wallahi sai da ya bi wa'annan anguwannin duk ya je ya ɓaɓɓata musu suna, kuma ƙarya yake yi musu, ya ɓaɓɓata musu suna, duk ya mai da su karuwai a cikin anguwan. Ina nan labarin yana yawo, yana yawo, yana yawo, aka zagaya ma aka ce ga wani fa duk yanda ya je ya zauna ga baki ɗaya cewa yake ƴaƴan malam wane ƴan iska ne, karuwai ne. Ina fata mun fahimta. Na kira shi hannan na ce masa kai ga abin da nake ji tsakankanin wasu wurare, an gaya min ga abin da kake faɗa, maganganun kuma yana ta yawo, yayi ƙarfi yana ta yawo, me yasa kake faɗan irin waɗannan maganganu? Saboda ka nemi aure an hana ka, an samu matsala, shikenan ka koma kana ɓace-ɓace, me yasa kake haka? Sai ya ce wallahi da gaske ne, da gaske ne. Eh, nace to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace da gaske ne? Suna zuwa ina? Yace suna zuwa kaza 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 kaza, har ɗakin saurayi suna zuwa, kuma suna yawo da gyale, suna kaza suna kaza, muggan maganganu, har wajen fati ma suna zuwa. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ƴaƴan malam wani din? Yace eh. Nace duk yanda ya kai ga tsaron sannan da zafin sannan da tsaron sa ka zo a ce wannan abu yana faruwa. Nace kai, abin yi ma ya mun wani iri a ƙwaƙwalwa na. Sai nace masa ka je, amma ka ji tsoron Allah, ya yaɗa wannan da kake ta yi, wallahi tallahi Allah zai kama ka. Akwai wani limamin wani masallaci da kansa ne ma ya zo ya same ni ya ce na ga kana kusanci da malam wane, ga fa abin da wane yake zama yake tafa faɗa. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan, ana nan ana nan sai dai shiru. Dama ina zuwa fa anguwansu ina yin tafsiri, ina zuwa anguwansu ina yin tafsiri. Akwai mitin ɗin da suke yi nasu, Malam Yusuf kai ma shaida ne, kai ma ɗan kwamiti da masallacin ne. Wallahi tallahi in an zo mitin ɗin sai sukan neme ni dan in ba da shawari, ina musu tafsiri, sai su ce amma in yi hankali da wane da wane da wane. Cikin wanda ake zanawa ɗin har da shi wannan ɗin. In ka ji an yi abu an samu matsala ko an yi mitin cikin sirri an watsa, to shine. To ne muku bayani, na sake kiransa daga baya bayan na yi shawari, na ce wane? Ya ce na ce kana ina? Ya ce ga waje kaza. Na ce masa to ka zo. Wa'annan fa yaran da kake maganganu a kansu ɗin nan fa, na farko na maka nasiha, na ce ka kame bakinka, kana yin wasu muggan maganganu bai kamata kana faɗa ba, ɓatanci ne. Yanzu wa'annan yara ni na ɗauke su ba irin yadda kai ka ɗauka ba ne, ƙannena ne.
Kaga wayannan maganganun da kake faɗa, ni fa ba zan iya barin su ina kallo ba. Tunda ka ce zai yi illa ma wa karantarwan wane, to gaskiyar magana ba zan taɓa bari ba. Dama ni tun da nake, inda ka ji an ce mun wani munafiki ba wani abu ba ne, irin waɗannan abubuwan ba na bari sai na ɗaga na kai inda ya kamata in sanar. Haka ne, ina fata mun fahimta, domin ba tsoron kwa nake ba kuma ba jin kunyan kowa. Sai na kama hanya na je na samu malam wani din, nace malam wani, nake cewa akwai abin da wani ya zo da shi yake ta faɗa, amma na kira shi na ce masa ya zo, idan ya zo ya yadda wannan abin da ya iya kare ta, in ya san ba zai iya karewa ba to ƙarya ne, ya ji tsoron Allah ya je ya janye waɗannan maganganu ya je inda ya kamata. Ya ce wallahi da gaske ne shi ba sharri yake ba. Nace ba sharri kake ba. Nace to in dai ba sharri kake yi ba, waƙa a bakin mai shi tafi daɗi. Mu je mu taimaki malam wane, ba shi muka taimaka ba, mun taimaki sunnan manzon Allah ne. Nace ni ban ci amanansa ba ko ba dan taɓa cin amanansa ba. Sai na gaya masa. Shi malam wane ɗin ya sani ban taɓa cin amanansa ba, duk abin da a ɓoye ne wasu suke ƙulla ta, na gaya masa ko ta waya ne. Nan ne zaka ji wasu na ce min munafiki. Sai na kama hanya na gaya masa, nace ya ce zai tabbatar akwai wasu bayanin da yake son yayi. Kai kafin wannan lokacin shi malam wane ɗin ma wallahi ya kira ni a waya, ya ce wane ya ce maka ya maka waya? Na ce masa a'a. Ya zo ya same ka? Na ce a'a. To ya ce akwai maganan da damu yi da ni da shi, zai zo da shi da wasu a cikin ka, akwai a cikin wa'inda za a zo da su din, na yi tunanin har da kai. Na ce wallahi ni bai gaya mun ba. Sai ce to kai shiru, kar ka ce masa komai, dan jira zuwan su. Wallahi da muka kama hanya, ni dai damuwa na mu je ya tabbatar da wannan magana, shi wannan malamin ya ɗauki mataki in abin nan da gaske ne. Kun san me ya faru? Da aka je sai ya je ya zauna, da ke maganan da yake faɗan ƙarya ne, makiri ne. Na rantse maka da Allah ya gagara tabbatarwa. Yayi magana ya gagara, sai ya shiru. Kai magana ya gagara. Muna zaune bambancewa a kofan wani asibiti, a kofan asibitin an zuba yashi, muna zaune akan yashin. Shi malamin ya zauna yana shiru, abin tausayi, yana son ya ji mene. Wallahi ya gagara faɗa. Nace ka faɗa, sai ya gagara. Ka faɗa, sai ya gagara. Mene? Kun fahimta? Ku bari in ƙarasa wannan. An gane? Tsayarwa zai yi? Ya kace ya tsayar da shi? Kun fahimta? Sai ya ce, buɗan bakinsa sai ke cewa, ne na ya ce masa ka faɗi bayanin ka mana, sai gagara. Sai na ce masa ba kai ne kace kaza ba? Sai ya ce eh. To kai bayani, sai gagara. Da ke sharri yayi makiri ne, ya gagara iya tabbatarwa. Ƙarshe wannan malami ya ji takaicin abin da ya masa na ɓatanci akan ƴaƴansa. Ka bi anguwa anguwa kana yayyaɗawa, sai kama shi shaƙe shi. Ya ce munafiki, ya gwaggwabje shi, ya ɓarka masa riga. Mu ma kirista mun gwaggwabje shi a lokacin, sai na ga me za a buga a wannan wajen. Da amma ka sa abin mamaki, wannan makirin wasu suka ce min mun ga wani yana zagin ka, yana ɓatanci a kanka. Ta amma mu abin da ya ba mu mamaki, yana kare wanda sai da ya fara ɓata shi mummunan ɓaci, mummunan ɓaci sai da ya yi masa, kafin nan kuma zai zo ya ce na kare shi. Ne suka ce wannan irin abun kunya har yaushe, wannan abun kunya har yaushe, wannan abun kunya har yaushe. Gashi a cikin anguwannin ya je ya yayyada magana har ta yi yawo tsakanin mutane. Amin. Makirci kawai, makirci. Ta ma kuma gashi nace to ni ban ji wannan ba, ban ji zagin ba, ban gani ba. Kuma akwai wani babban ogan, wani dogo, kun gane, wani dogo mai makoko yana nan, duk inda aka ce maka wani ya taso, in dai a kusa da su ne a can din, sai ya yaƙe shi. Yana nan wani dogo mai makoko, da ka je na jan aya kamar na Allah, da gan shi a nitsi, har wani suna cewa kai wannan nitsatse ne kamar kuliya. Har nan ya zo ya cinna mana fitila da ƙoƙarin dambe a nan. To shi wannan makiri din, shi ma har wa'annan yaran sai da ya je kiraye su, ya ce na kira ku ne in muku nasiha. Shi wannan dogon kuma yana manne da wannan malamin, kuma ya buɗi baki ke cewa na kira ku ne in zo in muku nasiha, wannan iskanci da kuke yi da wannan ku daina yi. Ka ji fa abin da suke din fa. To amma kuma wai kai irin wannan abin ka zo kana ƙoƙarin wai cewa ni ne da kama abin nan, ka bari wasu su yi, amma kai baka da bakin yi. Yasa ni fa faɗa da ni ba alheri, dan ma ina da hankali ne. An fahimta? Ba alheri. Sai ta zama faɗa irin na su Abdul Jabbar. Abdul Jabbar sai da suka yi rikici suka tattona asirin su duniya ta ji.
Haka mutane ya kamata su ji tsoron Allah. Aikin nan na Allah ne. Munafunci bai da amfani. Munafunci bai da amfani. Shi wannan dogon da nake muku bayanin, wanda za gan shi kamar na Allah din, su suka je suka ɗauko min ƴan siyasan nan da kuke jin nake gaya muku, suka zo nan wajen har yana dafa ni, dan Allah kai an san ka, karka yadda ka je ka abin nan. Kuma ba su zo ba da suke ganin cewa mun taɓa samun saɓani da wannan malamin ne a wancan lokacin na yi fushi na ɗan yi yaji, shi ne suka zo suke min haka ɗin. Sai suka ɗauko ɗan siyasan, ai sai suka nemi gaban da an saɓa ɗin, an ɗan samu saɓani ɗin, an ɗan ɓata, kowa ya ɗan ja daga, ni na yi nan, malamin ya yi can, tsakanin almajiri da ɗalibi an ɗan ja daga, sai aka samu wannan gaban aka ce to bari a nemo 'yan siyasa yanzu kan bari a yi amfani da shi. Sai suka zo nan. Kun sa abin mamaki, muna zaune sai shi wannan malamin sai ya kira wannan ɗin ai waya, sai ya ce a malam ne fa, malam ne fa. Sai ce yanzu haka wani munafikin ya gaya musu mun zo nan kenan. Wallahi tallahi anan yake faɗa. Ya ce ba wani abu bane illa abu ɗaya, iya kawai a ce mun an ƙwace masallacin da ke hannuna. Na daina, dama an kai shi wani masallaci a wani ƙauye yana yin tafsiri, yana kuma jan sallah. Iya a ƙwace, an ƙwace wannan ne. Sai na gane cewa makiri dan wannan ne dama yake zaune a wajen. Duk ba dan Allah bane. Wallahi wasu malaman, wasu suna nan, wasu almajiran suna haɗa baki ne kawai suna cutan wannan malamin. Daga nan sai su tashi su je wajen wani malami can, wani malami suke zuwa, na kin faɗa maka wasu malaman, sai su je suna gulma a wajen, suna zagin wannan ɗin, su je suna zagi, duk gashi nan. Amma kuma su ne suke zuwa suke zagi na, wai suna min wai habaici a social media. Kana tare da wannan malamin, kuma abin da yake yin kana munafuntansa, kuma ka tashi ka ziyarci wani malamin ku taru ku zage wannan ɗin. Har ma in an jira dinga magana ana cewa yayi kaza. Billahi allazi la ilaha illa hu, abin da yake faruwa kenan. Na rantse da Allah. To da kaga har yaushe munafunci? Me da ka zo ga mutane da ayan Alqur'ani kuma ka zo kana cewa kai na Allah ne? To wallahi ina kallon su ne, ina kallon su ne, ba na son faɗa faɗe, ba na son in na matsu surutu nake yi. An gane? Yawwa. Wasu raddi raddi da wasu suke cewa nayi ɗin nan, nayi kaza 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 kaza, na ma yi haƙuri. In na matsu ni surutu nake yi. Haka ina ja muku kunne, ku ja bakin ku, ku yi shiru, ku nemi waɗanda za su yi min raddi. Yawwa. Allah ta'ala ya ba mu sa'a, Allah kuma ya taimake mu, Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya amfane mu, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.